Harkar tsaro a Najeriya ya zama ana kukan targaɗe sai ga karaya na shirin samuwa. Ana maganin kumburi ba a ankara ba sai ga ƙaba ta fito. Yayin da ake ta murna an ci nasara a kan 'yan bindiga da suke addaban arewa maso yammacin Najeriya, tare da kuma murƙushe ƙarfin Boko Haram a arewa maso gabashin Najeriya. Ashe dai tula bata rabu da kalaye ba. Murna na neman komawa ciki ne kuwa saboda ɓullar wata sabuwar ƙungiyar ta'addanci a jihar Sokoto mai suna Lakurawa. A hirar da jaridar Daily Trust ta yi da shugaban ƙaramar hukumar Tangaza, Alhaji Isa Salihu Kalanjeni. A hirar da jaridar Daily Trust ta yi da shugaban ƙaramar hukumar Tangaza da ke jihar Sokoto, Alhaji Isa Salihu Kalanjeni, ya ce wasu mutane ne suka bazamo daga ƙasashen ƙetare zuwa dazukan ƙananan hukumomi biyar na jihar. Sa'annan suna ba wa duk matashin da ya yarda zai shiga wannan ƙungiya tasu naira miliyan 1. Waɗannan mutane dai sun taho ne daga ƙasar Libya, Mali da kuma jamhuriyar Nijar. Sannan suka kafa sansaninsu a dajin Tsauni da ke iyaka da jamhuriyar Nijar. Tuni ma har an ba da rahoton cewa wannan ƙungiya ta Lakurawa har sun ƙaddamar da wani mummunan hari inda suka kashe sojoji guda huɗu da suke patrol a hanyar Gudu. Shugaban ƙaramar hukumar ya ce tuni waɗannan 'yan ƙungiya sun fara wa'azi a yankin nasu, sannan kuma suna kafa wasu irin dokoki irin nasu ma duk ƙauyukan da ke yankin. Ciyaman ɗin ya ce suna tilasta mutane su biya wai zakka, sannan kuma sukan yi wa mutane fashi. Ya ce a kwana-kwanan nan ma sun je sun samu wani mai shago yayin da suka masa fashin kayan da ya kai na miliyan 2, sannan suka ƙwace motarsa. Amma daga bisani suka mayar masa da motarsa saboda ya biya fansarta naira 350,000. Baya ga wannan ma ya ce 'yan ƙungiyar sun yi fashi ma wasu masu mashina a Bale, hedkwatan ƙaramar hukumar Kudu. Abin tsoron ma shine ciyaman ɗin ya ce 'yan bindigan da dama suke ta'addanci a wannan yankin tuni sun fara haɗa kai da waɗannan mutane yadda suke haɗa ƙarfi da ƙarfe. Suna zuwa cikin gidajen mutane da rana, sannan idan dare ya yi kuma su koma cikin dazuka. Sannan kuma suna amfani da irin kyamarorin da ake harba su kamar jirgi ɗin nan domin bibiyan al'amuran da ke gudana a duka yankuna. Ba iyakan shugaban ƙaramar hukuma ba ne ya fito da wannan batu. Shi ma mataimakin gwamnan na jihar Sokoto, Injiniya Idris Gobir, ya koka kan wannan sabuwar ƙungiya. Ya nuna kokensa ne kuwa a nan gurin a lokacin da ya tarbi waɗannan ɗalibai na Nigerian Defence College a Abuja. Ya ce waɗannan sabuwar ƙungiya suna da muggan makamai, kuma abin takaicin shine sun zo ne a daidai lokacin da ake ta kokowa domin yaƙar asalin 'yan bindiga da suka addabi yankin. Gobir ya ci gaba da cewa gwamnatinsu tana iyakan bakin ƙoƙarinta domin aiki kafaɗa-kafaɗa da jami'an tsaro na gwamnatin tarayya domin tabbatar da an magance duk wata barazana ta tsaro. BBC Hausa ma sun yi dogon sharhi tare da dogon rubutu akan wannan babban barazana, inda suka mata take da su wane ne Lakurawa masu iƙirarin jihadi da ke barazana ga tsaron jihar Sokoto. A binciken na BBC sun gano cewa waɗannan miyagun mutane da ake musu laƙabi da Lakurawa tuni suna gudanar da wa'azuzzukansu wa mazauna yankunan ƙananan hukumomin Tangaza, Kudu, Ilela, Binji da kuma Silame. Sukan gudanar da wa'azozinsu sannan kuma sukan ayyana wa jama'a cewa ba su tare da ɗan sanda ko soja ko kuma duk wani jami'i na gwamnati, sannan kuma ba su yarda da karatun boko ba. 'Yan ƙungiyar sukan tara mutane su gudanar musu da jawabansu sannan su fassara shi zuwa harsuna daban-daban. Sukan fassara faɗakarwar nasu ko kuma wa'azin nasu zuwa harshen Hausa, Fulatanci, Azbinanci, Tubanci, Barbanci da kuma Ingilishi. Wata majiya ta shaida wa BBC cewa mutanen suna da yawa sosai, domin idan sun tashi zuwa gari sukan zo ne akan babura 10 ko 15, sannan su gudanar da taronsu da jawabinsu, su ajiye mutanensu su yi gaba. Sannan sukan ba wa matasa jari. Sannan kuma suna kafa haraji kuma suna karɓan zakka. Idan mutum bai bayar ba, sai su kwashe masa dabbobinsu har sai ya biya wannan haraji kafin su mayar masa da su. Wani mazaunin yankin ya ce daga cikin ƙananan hukumomi biyar da waɗannan mutane suke gudanar da ayyukansu, sun fi ƙarfi a ƙananan hukumomi guda biyu daga ciki. Sun fi ƙarfi a ƙaramar hukumar Gudu, wanda a cewarsa in ban da hedkwatan ƙaramar hukumar babu wani gari ko ƙauyen da ba sa zuwa. Da BBC ta tattauna da wani mai bincike kan harkar tsaro, Kabiru Adamu na kamfanin Beacon Consulting, ya ce wannan babban barazana ne musamman A irin wannan yanayi da ake fama da yaƙan wasu ƙungiyoyi makamantan irin wannan. Game da mafita akan irin waɗannan ƙungiyoyi kuwa, Kabirun ya ce ai tun a shekara ta 2014 suke ba wa gwamnatin Najeriya shawarwarin cewa ya kamata su ɗauki mataki a wannan yanki na Sokoto da ke iyaka da Sahel. Ya ce kamata ya yi a ce an kafa sansanin soji a wajen domin daƙile duk wata barazana daga ƙungiyoyi masu iƙirarin jihadi. Masanin ya ce akwai kuma buƙatar a samar da tsari ingantacce na tattara bayanai da musayarsu tsakanin waɗannan jihohi da ke wannan yankin da ma ƙasashe maƙwabta. Yana mai cewa ta hakan za a iya daƙile tasirin irin waɗannan ƙungiyoyi cikin sauri. Ya ƙara da cewa kamata ya yi a ce gwamnonin da ke arewacin Najeriya, musamman waɗanda ke cikin waɗannan harkokin tsaro, su kafa ma'aikatar tsaro wanda za su naɗa mutumin da ya san harkar tsaro ya shugabance ta, tare da kuma ba shi wuƙa da nama da ba shi kayan aiki da duk abubuwan da ya kamata. Ya ce abin takaici, har yanzu babu wani gwamna daga arewacin Najeriya da ya hakan, in ban da wasu jihohi ma da ke kudancin Najeriya kamar jihar Lagos da Edo. To Allah Ubangiji ya ba da ikon murƙushe wannan ƙungiya tun tana jaririyarta. Ba sabon labari ba ne cewa 'yan bindiga sukan yi live a TikTok ba tare da ɓoye fuskansu ko jin wani tsoro ba. A live ɗin su yi ta tattaunawa da jama'ar gari. Nan ma live ɗin ne 'yan bindigan suka tafi, amma abin da ya zama sabo shine wai da soja ake musayar yawu a live da ɗan bindiga.
To ko za ka harbo ne? Ko za ka harbo ne? Ka ga nuna ba komai ko? Ka ga nuna ba komai ko? Haka kuma dan durin uwarka muka haɗe, zan ci gutsun uwarka, zan yanka ka dan mai cin uwarka.
Sai dai ka jira a baka, sai dai ka jira a baka in an yi niyya an ce ni zan saya da kuɗi na ne.
Ko za ka harba ne? Za ka harba ne?
Mi ka gani?
Da kana kusa ammunition, da kana kusa da
Na da mun da ma kai banza ne ma.
Za ka harba ne? Kai, dan durun uwarka, dan durun uwarka, in kai dan iska ne ka fito ai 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 da kai, ka daina guduwa dan durun uwarka. Billahi la ilaha illa huwa, sojan Najeriya ba jin tsoron duk wani dan ta'adda. Na yi dima wannan.
Yo, ai mi mun riga mun kore ku ne, kun bar muna gonakai muna ta noma, alhamdulillah, masha
Allah. Me ya haɗa mu da noma? Mu dama me ya haɗa mu da noma? Aikin soja aikin ni me ya haɗa ni da noma?
Eh, ku matsiyata ne, ya dai ku jira a baku, ni ina da kuɗi na, komi na, in sai ammunition, in sai
bindiga. Kana da kuɗi, mu na halak ne muke nema.
In kashe wanda ba na so, wanda nake so in barki.
Ni wallahi
Yaron ɗan ta'adda, yaron ɗan ta'adda kawai, banza kawai.
Ni fa ba na tsoron mutuwa. Da ina tsoron mutuwa da ban ɗau wannan dokai ba.
Za ka ji mana, baka tsoron mutuwa? A wuri ɗaya nake so ka je. Yanzu haka ina so ka je wuri ɗaya.
In kwana na sun kare, ba na tsoron mutuwa.
Local government. Ka je Batsari local government in kai ɗan iska ne, ka wuce wurin bakon zaben nan. Ina jin ka.
Na yadda za ku iya, akwai inda ba mu iya zuwa inda kuke, kuma nan inda muke ba ku iya zuwa, har dai mu kama kaushe kaushen banza, har wata rana mu haɗe.
Eh, har wata rana mu haɗe ba, na yadda inda kuke mu wallahi za mu iya zuwa. Na rantse ga Allah, sai dai idan ba a yi haka ba. Da an riga an yi haka, to shikenan.
Da kuna zowa da garin bai yi haka ba, yallaɓai, kowa ya sani, duniya ta sani.
Ai ka ji mana, wace kalar bindiga ce hannunka?